Fuskanta kashi na 8. Tana cikin bacci ta ji kamar ana taɓa ta. Buɗe ido ta yi a firgice, sai ta ga Abdul ne yake ƙoƙarin ɗaga mata rigar jikinta. Da sauri ta ja baya tana gyara rigar ta cike da tsoro. Murya na rawa ta ce, "Me haka ke ya Abdul?" Cikin muryar maye yake faɗin, "Ke, ba na son tambayar iskanci. Ke fa yanzu matata ce, don haka zan yi duk abin da na ga dama da ke, babu mai hana ni." Cike da takaici da ƙunar rai Ummi ta ce, "Ai ko ni zan hana ka, don ba zan taɓa yadda na baka kaina ba." Wata shegiyar dariya ya ce, "Ka ji min yarinya da wata magana. To ce miki aka yi zan jira ki bani ne? Amsa zan yi da ƙarfi na, kuma babu yadda zaki da ni." Cike da tsiwa Ummi ta ce, "Ai ko ni ke da yadda zan yi da kai, kuma ban ga ƙarfin da kake da shi ba balle har ka iya amsar abin da kake so ɗin." Cikin tangaɗi ya nufo tana faɗin, "Au, haka kika ce? To bari na gwada miki ƙarfin da nake da shi ki gani." Wani tsalle Ummi ta yi ta sauko daga saman katifar ta faɗa toilet ta rufe tare da saka sakata. Dan da tsorata da yadda ya nufo ta ɗin, tana jiyo sa yana dukan ƙofar bayan yana faɗin ta buɗe ko ya ɓalla ya shigo, amma ta ki buɗewa. Tun tana jiyo bugun nasan har ta bar ji. Duƙewa ta yi a cikin banɗakin ta saki wani irin kuka, cikin kuka take faɗin, "Wannan wace irin rayuwa ce haka? A ce babu wani abu da sabbin aure ke namiji na neman ka haka ake yi maka ne? Ko dan ɗan sallar nan da ake yi babu ita balle addu'a, kuma abin takaicin ma cikin maye. Wallahi ba zan taɓa yarda na baka kaina a cikin irin wannan yanayin ba. Ko me za ka yi sai dai ka yi." Ta ƙarasa magana tana ƙarasa sakin wani kuka mai cin zuciya. Sulalewa ta zauna a cikin toilet ɗin tana faɗin, "Wayyo mami na, wayyo abba na. Me yasa za ku tafi ku bar ni a lokacin da na fi kowa buƙatar ku? Me yasa ba ku bari kun aure da ni ga mutumin kirki ba sannan za ku tafi ku bar ni? Wayyo ni Aminatu, ina zan saka rayuwata? Ya Allah ka kawo min ɗauki cikin sabuwar rayuwar da na fuskanta." Kuka sosai take yi domin ji take yi mutuwar su abbanta ya dawo mata sabo. Ta daɗe tana kuka kafin ta yunƙura ta miƙe da ƙyar ta ɗauro alwala, a hankali ta buɗe ƙofar toilet ɗin tana leƙowa tare da addu'a bakinta. Yashe ta gansa a bakin ƙofar toilet ɗin yana bacci. A hankali ta fito cikin sanda ta tsallake ta je ta shimfiɗa sallaya ta sanya hijab ta fara sallah. Tana sallar tana kuka. In ta yi sujjada kuwa addu'a take kamar za ta bara ta ɗago ba. Tana yi tana kuka. Bata ba sai bar sallar ba sai da aka kira asuba ta yi, sannan ta zauna saman sallayar ta ci gaba da jero addu'o'i sai da ta gari ya fara haske sannan ta miƙe ta naɗe sallayar. Kallon ta ta kai gurin Abdul ɗin. Har lokacin yake sharar baccinsa kamar wanda ya mutu. A hankali ta saka ta taka ta duka gabansa ta fara kiran sunansa. Motsawa ya fara yi kafin ya buɗe jajayen idanunsa a kanta. Ja da baya ta ɗanyi kaɗan kana ta faɗi, "Ka tashi, safiya ta yi, har an yi sallah tun ɗazu." Miƙewa ya babu ko salati ya miƙe yana jan tsaki. Sai dai ƙare mata kallo sannan ta cikin muryar maye da bata gama sakinsa ba, "Wato ke ni kika dizga jiya ko? To wallahi kika yi dawowa na, ki kiyaye dawowa na gare ki. In kika shigo na babu mai ƙwatan ki. Sai na fanshe duk wulaƙancin da kika yi min. Za ki ɗanɗana kuɗar ki a hannuna." Yana kaiwa nan yayi ƙofa ya fice. Ita dai Ummi na jin sa bata tanka masa ba dai ya ƙara ya sa kai ya fice. Tana ganin fitarsa ta saki ajiyar zuciya tare da faɗin, "To ta Allah ba taka ba." Ƙofar ta ta rufe da ki sannan ta dawo ta haye saman katifa ta yi kwanciyarta saboda wani irin bacci take ji a idanunta. Bangaren Barista Mu'azzam kuwa cike da wani irin farin ciki ya bar gidan su Momi. Bangaren ɗaya kuma na zuciyarsa yana tsananin mamaki irin son duniya da su Momi suke. Ƙiri-ƙiri suka nuna son abin duniyarsu a fili. Shin wani irin ƙiyayya ne suke wa wannan baiwar Allah? Shigarsa cikin gidan kawai ya fahimci ba ta jin daɗin zama da su. Tabbas dole ya sauri ya aure ta don ya raba ta da gidan. Da a ce daɗin sa na gari da a gobe ma za a tafi neman masa aurenta. Sai dai yanzu ɗin ma ya ƙudiri aniyar daɗin nasa na dawowa zai tunkare sa da maganar. Da wannan tunanin ya ƙarasa gida. Washe garin ranar ya so ya koma duba ta tare da jikinta duk da cewa ya ce mata sai jibi, amma wannan shari'a ta taso masa dole ya fasa zuwa domin a ranar bai samu kansa da wuri ba sai dare. Washe gari kuwa da wuri ya shirya cike da ɗoki ya nufi hanyar Lagos. Shi dai bai san me yasa yake jin ƙaunar Aminatu a cikin ransa ba. Haka daga haɗuwarsu ya san dai cewa ya tsinci zuciyarsa da ƙaunarta tun lokacin da ya ɗauko ta daga asibitin. A hankali yake tuƙin motar cike da nishaɗi har ya kawo gate ɗin gidan. Horn yayi, mai gadi ya buɗe masa ya danna hancin motar nasa cikin. To ya za su kaya? Mu je zuwa. Sai da ya daidaita parking sannan ya fito cike da ƙasaita irin nasa. Har mai gadi ne ya ƙaraso gurin yana yi masa barka da zuwa. Cikin sakin fuska ya amsa masa ne ya ce, "Baba, da Allah in babu damuwa kai man magana da Aminatu Ummi mana." Gyara tsayuwa baba mai gadi ya ce, "Yaro, baka da labarin ɗaura auren ta jiya ne halan? Ko da yake ba lallai ka sani ba tunda auren na mugunta da cin zalunci da zalunci marainiyar Allah suka yi. Gaskiya sun cutar da yarinyar nan ba ɗan kaɗan ba.
Auren da suka yi mata ko dabba ba a yi wa irinsa ba, balle ɗan mutum mai daraja. Tunda baba ya fara magana, Barista Mu'azzam ya ji kansa na wani irin juyawa. Dafa ƙofar motar nasa yi saboda ji da yayi kamar yana neman faɗuwa. Cikin ruɗani ya ce, "Baba, kana nufin ka ce min Aminatu aka ɗaura wa aure jiya?" Baba mai gadi ya ce, "Ƙwarai kuwa yaro, shekaran jiya bayan ka bar nan ban ƙara ganin Ummi ba, sai bayan sallar isha na ga wucewarta a guje tana kuka ta nufi ɓangaren yayansu. Halin da na ganta ɗin ne ya taɓa min zuciyata, duk da na san ba ta jin daɗi ko kaɗan a cikin gidan nan. Amma ne ta wuce ɗin ya tabbatar min ko me ya faru, to tabbas babban al'amari ne. Ina matuƙar tausaya mata, sannan ina ƙoƙarin kulawa da ita wasu lokutan saboda halaccin mahaifinta a gare ni. Sannan bana mance ana gobe za su bar duniya da suka zo gidan nan za su tafi, sai da ya ce min, 'Baba, ga uwata nan na bar muku amanarta, don Allah ku kawar da ita gwargwadon iyawarku, ita ce farin cikin mu baba.' Tuno da wannan maganar da na yi a ranar ya saka na bi bayan ta zuwa ɓangaren yayan nata Bashir in jin me ya faru. Isa take da wuya irin ina shirin kwankwasa ƙofa, na ji muryar Bashir na faɗin, 'Za ta aura miki Abdul? Gobe fa kika ce. Wannan ɗan iskan yaron ne za ta miki aure, za ta bashi aurenki? Ba zai yiwu ba wallahi. Me ke damun Momi ne?" Yana gama faɗin hakan daga ya fito a fusace ya nufo falon Momin, ita ma Ummin ta biyo bayansa. Ko lura da ni ba su yi ba saboda gaba ɗayansu ba sa cikin nutsuwarsu. Jin wannan furucin na auren Ummi gobe ya da Abdul, yaro ɗan shaye-shaye mara tarbiyya wanda bai ganin mutuncin kowa sai nashi, na shiga tashin hankali. Amma na san babu abin da zan iya yi don hana auren, don bani da wannan ƙarfin. Dole na dawo bakin aikina na zauna ina binta da addu'a, Allah shi kaɗai zai iya taimakonta. Ba wani jima ba na ga Bashir ya fito yana hawaye ya koma ɓangarensa. Hakan ya nuna min ba su samu nasara ba. Ai ko washe gari jiya kenan misalin ƙarfe 10 na safe suka ɗaura auren. Na ce yarinyar nan kuka baƙin ciki ina kallon ya zo ya ɗauke ta a jiyan suka bar gidan nan tana kuka. Ka ji yadda dai abin ya kasance. Wani irin ajiyar zuciya Barista Mu'azzam ya sauke yana nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya daɗe yana nanata kafin ya ji ɗan nutsuwa ta zo masa. A hankali ya buɗe baki ya ce, "Komai da ya faru sanadiyya ta ne. Na san zuwa na gidan nan shine ya haifar da komai. Da na san haka za ta faru da ban bayyanar da buƙata ta kai tsaye ba. Amma ƙaddara ta riga fata. Ba komai, haka Allah ya rubuta. Ina zuwa baba." Yana gama faɗin haka ya shige mota ya ɗan jima ciki kafin ya fito cike da wata farar takarda ya miƙa baba mai gadi ya ce, "Ga wannan baba, dan Allah duk ranar da kuka haɗu da Aminatu ka bata ka ce in ji ni." Amsa baba mai gadi ya ce, "Insha Allah zan tabbatar da na damƙa mata a hannunta. Sai dai kuma ban san sunanka ba yaro." Murmushi Barista Mu'azzam ya saka hannun aljihu ya ciro dubu dubu guda biyar ya miƙa baba ya ce, "Sunana Barista Mu'azzam baba, ga wannan ayi cefane, na gode sosai." Godiya sosai baba mai gadi ya sannan ya ce, "Yaro, tun da kai barista ne, me yasa ba za ka wani abu don kawo ƙarshen auren nan na Aminatu ba?" Murmushi Barista Mu'azzam ya yi, "Na yi tunanin hakan baba. To amma da na wani tunani sai na ga cewa maybe akwai abin da Allah ya ɓoye a cikin hakan ne. Sannan ko wani ɗan adam baya wuce ƙaddararsa. Aurensa da zama da shi in yana cikin ƙaddarar rayuwarta dole sai hakan ya faru. Sai dai ba zan bar ta haka nan ba. Zan yi ƙoƙarin yin wani abu insha Allah. Baba, ko don soyayyar da nake mata." Baba mai gadi shi ma murmushi ya ce, "Gaskiyar ka yaro. To Allah ya shige mana gaba. Amin." Barista Mu'azzam ya ce sannan ya buɗe motar ya shiga ya fara ƙoƙarin tashin ta. Kusa mai gadi ya ce buɗe, ya je buɗe masa gate yana ƙoƙarin ficewa Yusra ta shigo gidan. Kallon kallo suka yi tsakanin kasancewar glass ɗin motarsa a buɗe take. Wani irin kallo tsana da rainin Barista Mu'azzam yake binta da shi don babu tantama wannan ita ce Yusra ya ga Momi. Wace ranar suke mata tsayinta domin wani dogon tsaki ya ja mata sannan ya kau da kai daga kallon da take masa ya fice. Wannan kallon banza da tsakin da ya ja mata ba ƙaramin ɓata ran Yusra ya ba. Waye shi da zai mata tsaki? Cike da kufala ta kalli baba mai gadi ta ce, "Wannan waye kuma? Gurin waye zo?" Cikin rashin ko in kulawa mai gadi ce, "Baƙon Ummi ne, gurin ta zo sai ya samu labarin aurenta kuma." Dan ƙaramin tsaki ta ja ta yi cikin gida tana faɗin, "Aikin banza kawai. Kowa ya gaso ƙafarsa ya zo wai sai shi Ummi Ummi. Sai ka ce ta kaɗai ce mace." Ta ja tsaki. A ranta kuwa yabawa take da kyawu na wannan guy ɗin da kuma irin motar da yake ciki. Ko ma waye shi tabbas ya tara dukiya, ko daga ganin motar da yake kai ma. Da za ta same sa to da ta shallake sharaɗin rayuwa. Tana shiga cikin falon ta fara ƙwala wa Momi kira. Momi da ke kicin da ya sauri ta fito tana faɗin, "Lafiya Yusra kike ƙwala min irin wannan kira?" Ya tsina fuska ta ce, "Momi, na shigo ne na ga wata mota ta fita daga gidan nan, da na tambayi mai gadi sai ya ce min wai abokin baƙon Ummi ne." Cikin rawar jiki Momi ta ce, "Kar dai a ce ɗan Sanata Kamis ne ya dawo kuma ya tafi."
Taɓa baki Sura ta ce, "Ni ina zan sani Momi, tunda ba sanin sa ne ba. Ni dai gaskiya na yaba da gayan ɗin dan ya haɗu, kuma da ganin kin san ɗan masu gidan rana sun zauna masa." Zama mai ta yi raƙwaf tana faɗin, "Babu tantama shi ne ya dawo. Yanzu duk shirin da na yi wa dawowansa ya zama banza kenan." Ita ma Sura gari wuri ta samu zauna kusa da mami tana faɗin, "Wai shi waye ne? Kuma wani irin shiri kike magana kina yi wa dawowarsa? Dama kin san shi ne?" Wani irin iska mai zafi Mummy ta furzar kana tana faɗin, "Saboda shi ne fa na aurar wa Ummi Abdul, domin san bana so ta shiga cikin daular gidansu ke baki shiga ba, dan ke ya dace da ita. Na yi wani babban shiri in ya dawo domin burina a kansa ya cika, sai dai kash, burina ya rushe. Kuma na san bai fiye samu labarin aurenta ba ne a bakin Baba mai gadi." Kallon Momi Sura take cikin rashin fahimta, domin ita har yanzu bata gane inda Momi ta dosa ba. Buɗe baki ta ce, "Momi, ki min bayani da zan gane mana." Dafa kafaɗar Yusra Momi sai ta ce, "Shekaran jiya ne bayan na aiki Ummi gidan Hajiya Turai, sai ga ta sun shigo tare da shi." Nan dai Momi ta kwashe komai ta faɗa mata, sannan ta ɗora faɗin, "Na ɗana masa wani tarko da in ya dawo ba zai tsallake auren ki ba, sai gashi bai shigo gidan ba ma mun haɗu ya tafi abinsa." Ajiyar zuciya Sura ta sauke tana faɗin, "Oho, shi yasa wato yake min wani irin kallo, saboda ya gane ni ce ya ku. Gaskiya Momi ina son sa, ya yi min ta ko ina, duk yadda zaki ki saka na mallake sa kawai ki." Tana gama faɗin haka ta miƙe da sauri ta ta haye sama. Da kallon Momi ta bi ta tana faɗin, "Ke ai ba ruwanki da matsalar da zan shiga in dai burinki zai cika. Ni yanzu damuwa ta ma na gano inda yayan ke tafi. Duk wannan matsalolin da ke faruwa da ni duk akan wannan shegiyar yarinyar ne, ba wani ba." Sai misalin ƙarfe 10 da wasu 'yan mintuna Ummi ta farka daga barcin da ya ɗauke ta. Miƙa ta yi tare da salati ta sauko daga saman katifar ta nufi toilet. Wanka ta sannan ta fito, ta zo ta ciro wata riga da siket na atamfa ta saka a jikinta. Bata damu ba ko ta shafa mai fitowa ta zo falo. Shiru ta iske falon babu kowa, hakan ne ba ta damar nufar kicin don samar ma kanta abin da za ta ci. Ruwan zafi ta ɗaura sannan ta ɗauki doya ta fere. Tana cikin ferar doyar ne Abdul ya shigo kicin ɗin, ɗago ido ta ta kalle sa. Sannan ta mayar da kanta ta ci gaba da abin da take. Hakan da ta yi ba ƙaramin kula da Abdul ɗin ba. Dama ga har yanzu yana jin haushin abin da ta yi masa jiya. Cikin jin haushi ce, "Ke baki iya gaisuwa ba ne?" Ƙara ɗago ido ta ta kalle sannan ta ce, "Au, wai dama mutum ne a tsaye a nan?" Wani haushi ne ya ƙara kuma sa. Cikin zafin rai ya finciko ta ya miƙar da ita tsaye ce, "Yarinyar nan raini na neman shigowa tsakanina da ke. Yau a gidan nan zan cire wannan rainin, wallahi sai na yi maganin ki." Kuka mai ta sakar masa cike da shagwaɓa take faɗin, "Wayyo hannuna, wayyo ya Abdul, zaka karya ni, shikenan ya karya ni, mamin abba na, ku zo, ku zo ku cece ni, wayyo ni mareniyar Allah." Kuka take yi iya ƙarfinta. Jin irin kukan da take yi ne ya saka Abdul ya yi saurin sakinta yana faɗin, "A ina ne na karya kin?" Tana gani haske da nufin hanyar ƙofa ta ja ta tsaya ta sakar masa gwalo cike da tsiya ta ce, "Wallahi ba mai magani na sai Allah. Kuma rainin da kake cewa na yi maka, kai ka siya da kuɗinka ai. Duk wani abu da yanzu zaka gani sai dai kai haƙuri, domin kai ka siyo da kuɗinka ka kawo gidanka ka ajiye." Ta ƙarasa magana tana sakar masa da harara. Gadan-gadan Abdul ya nufo ta aiko da gudu ta kwasa ta fice daga kicin ɗin ta nufi ɗakinta. Shi yadda ma take gudun dariya ta bashi dariya yayi tare da girgiza kansa ya ce, "Wannan yarinya ne ma bani wahala take kafin na samu abin da nake so a gare ta. Anya kuwa wai ba ta haɗa ni da damuwa ba kuwa? Ni na ce da alama kam." Komawa ya yi cikin kicin ɗin ya sauke mata ruwan Lipton ɗin da ta ɗaura saboda yana ta tafasa. Ya kashe risho ɗin yana faɗin, "Wallahi kya fito ki sake kunnawa ki yi abin da zaki." Fitowa ya fice daga gidan zuciyar cike da tunanin hanyar da zai tafi da Ummi. Dan shi dai burinsa kawai ya kai ga matancin da take tunƙaho da shi har take ikirarin shi, tana ikirarin gurin har abada. So yake ya nuna mata ta yi ƙarya, so yake keta mata haddinta sannan ya rabu da ita. Dan shi wannan dalilin ne kaɗai ya sa dama ya aure ta. Ya san wannan abin zai mata ciwo sosai a rayuwa, shi kuma ta nan zai rama duk wani wulaƙanci da ta yi masa, har ma da marin da ta yi masa wanda ba zai mance ba. Dan rabonsa da iyayensa su yi masa irin wannan ma har ya manta. Dole ne ma ya ɗauki mataki akan yarinyar nan domin ya nuna mata ruwa ba sa'ar kwando ba ne ba. Ummi bata fito daga ɗakin ba sai da tabbatar Abdul ya fita daga gidan sannan ta fito ta koma kicin ɗin. Ta haɗa abin karin ta dawo falo ta zauna ta ci abinta cikin kwanciyar hankali. Bayan ta kammala ta koma kicin ta wanke duk wani abu da ta yi amfani da shi, ta gyara kicin ɗin sannan ta fito. Falon ta dawo ta fara gyarawa, duk da ba wanda ta yi ba, sai da tabbatar ta gyara komai sannan ta koma ɗakin ta. Can ta kakkaɓe ɗakin ta yi sannan ta koma ta zauna ta fara aikin da ya zame mata jinin jiki, wato tunani. Tana nan zaune tana tunanin rayuwarta har barista Mu'azzam Ya faɗo mata a rai, ita tun da ya tafi bata tuno da shi ba saboda maganar aurenta da Abdul da ya shiga. Tashi hankali wannan ya mantar da ita komai, sai yanzu take tunowa da shi. A fili tace, "Allah sarki bawan Allah. Na san kayan niyyar taimako na ne, sanadin kuma wannan taimakon naka ne kaddarar wannan auren ya shigo. Ko ya zaka ji in ka zo ka ji an yi aure na?" Lumshe idanu ta yi tare kishin gida jiki ta katifar ta ce, "Allah kaɗai ya san yadda zai ji. Ina roƙon Allah ya bashi ladan niyyar taimako na da yi." Da waɗannan tunanukan wani bacci ya zo ya ɗauke ta. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma da like mu.